Ku da ke taɓa ma waɗanga mutane, ku san da fa shi mulkin kama karya fa baya da tabbat. Kowane lokaci yana iya faɗuwa. Gak ku hidda tamma yau kin ga birgin toka ne da an yi ruwa rushewa shi kai. Ku diba dai ku gane ta daga Cani. Me hana baya hitawa? An kashe sojoji, Cani baya iya zuwa je yi ta'aziyya. Baya iya zuwa jagoranci wani aiki. Baya iya hitawa ya ga halin da ƙasa da 'yan ƙasa suke ciki. To jama'a, ba ku aza ma kanku ayar tambaya ba? Banza fa ba ta makaho. Akwai abin da Cani ke tsoro. Kuma Cani, in baka sani ba ka sani, kama tadinu tudanu. Abin da ka yi shi za a yi ma. Wani tulin ƙasa, wani sa abin saurari in mutane su yi magana a ji waye yabe ka wasu zage ka, wallahi ba ta hidda ka. Kaga waɗannan da kaka cin tuwo tare da su, kaga waɗannan da kaka cin tuwo tare da su, bari ne mata nesa. Ai kaga yarda aka yi da kai aka baka amana. To magana Allah da Annabi ba ta tashi, an da ka shirin mutuwa laya ba ta yi mai. Yau kumiya ta kai kumiya, mutane sun ƙi hitawa su yi zanga-zanga, sun ƙi hitawa su ba ku goyon baya. Sai kun koma cikin lakwal ana bushewa. Wata 9 ba gaba ba baya. Shine muka ce muku, duka ma wada baya hana ka tashi da tsawonka. Hanya in ta hana zuwa ba ta hana dawowa. A ba mai abu abi ne kowa ya huta, kuma barin kashi ciki baya maganin yunwa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka, ku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau mercredi ce, yawmal arba'a, Narba ta yi daidai da 1 ga wata na 5 miladiya 2024. To, marasa dalili. Abin da nake so in faɗa maka na farko, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ba ɗaya da 'yan tarayya na ba. Mai girma shugaban ƙasa ya dogara ga Allah, ya yarda da Allah, ya san babu mai yi sai Allah, kuma babu wanda ya isa ya yi sai Allah. Mai girma shugaban ƙasa ya yarda Allah shi ne Allah. Duk abun da ba Allah ba, ba Allah na ba, kuma har abada ba zai taɓa zama Allah ba. Ku kuma 'yan tarayya, munafukai, azzalumai, waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yarda da ƙaddara ba, kun dogara ga Faransa, kun dogara da ECOWAS, kun ɗauka su ne a allolinku, waɗanda za su iya yi muku abin da Allah bai muku ba. Da haka, wannan fata ta juyin mulki ko ta a zo Nijar a kashe kowa, a ɗauki mulki a ba 'yan tarayya, ai ba yau na ka fara ta ba. Ba yau na ka fara wannan fata ba ta zancen juyin mulki ko kuma a zo a kashe kowa a ɗauki mulki. Ai ka faɗi ba ɗaya ba biyu ba, ECOWAS sai ta zo ta darkake kowa, ta kori kowa, ko ba haka kace ba? Ka gaji ka bari Allah bai cika muku wannan guri ba, saboda mu mutanen Nijar da mu da shugabanninmu mun dogara ga Allah, kuma mun san Allah shine mai yin komi. Inna Allaha ma'allazina taqaw. Allah yana tare da waɗannan da suka ji tsoron Allah. Mai girma shugaban ƙasa, Allah na ya kawo shi bisa wannan matsayi, kuma Allah ne ya kawo shi dai ya ceci ƙasar Nijar. Allah na ya kawo shi dai ya ceci talakawan Nijar. Allah na ya kawo shi dai ya fitar da Nijar daga cikin halin da turawan mulkin mallaka suka kaɗa ta da ku munafukan 'yan siyasa 'yan tarayya. Saboda haka mu mun san da wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Babu abin da za ka so wanda kake da buƙata ya tabbatu face abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama ya tabbata. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da waɗanda suke jin tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Da haka Nijar ta riga ta hi ƙarhin ku, ta hi ƙarhin 'yan tarayya, ta hi ƙarhin ECOWAS, ta hi ƙarhin Turawan Faransa. Nijar ta hi ƙarhin Turawan Amerika. Nijar ta hi ƙarhin Majalisar Ɗinkin Duniya. Saboda mi?
Saboda mun dogara ga Allah, shi kuma Allah shine sama ga waɗanga abubuwa gaba ɗaya da na zano muku. Shi yasa babu nasara a cikin al'amuranku, saboda kullum kuna ta tunanin akwai wanda ya iya wanda ba Allah ba. Kuma abin da ake so da jagoranci, abin da ake so da mulki na rayuwa shine shimfiɗa adalci da taimakon talakawa da taimakon ƙasar da kake jagoranta. Wannan ita ce hayya, ita ce turba wadda mai girma shugaban ƙasa da majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP sun ka kama. Ƙasar Nijar kowa ya ga ta kama turba ta cin nasara a wannan rayuwa. Mai girma shugaban ƙasa da majalisar ceton ƙasa sun kama kafaɗun ƙasar Nijar da kuka durƙusar da ita, sun kama ta, sun tashe ta tsaye. Abin da ya yi sarwa shine a koma ganin ta tana tahiya da cinanuwanta. Insha Allah kuma za ta tahiya da cinanuwanta. Ai ba yau na ka saba lala kuma gunguna ba. Ko kamance ga azumi ran maraicen sallah kace ba shi sallah ba zai zo masallaci idi ba. Ya zo masallaci idi, kai inda musulmi kake, inda ɗa kake mai jin kumiya, ba za ka fara irin wa'yan magunguna ba, ba za ka sakewa ba. Baka ji kumiya ba? Ba yau na ka fara cewa bai hita, bai kaza, bai kaza. Duk akwai hitar da ta kai mutumin da zai tashi daga ƙasarsa Nijar ya tafi wata ƙasa, ya zo Mali, ya zo Burkina, ciki ya mai ina bai zagaya ba. Bai zo kai, subhanallah. Wallahi kai ba ɗan ɗa kake ba, Allah dai ya tsine maka albarka. Allah ya ƙasƙantar da kai marasa dalili. Allah ya walaƙantar da kai. Allah ya ɗaiɗaitar da kai da kai da duk wanda yake ɗarme maka gindi a cikin wannan al'amurra. Kun dai addabi ƙasar Nijar. Kuna so dole sai an maido Nijar bisa ga turba irin taku azzalumai, maciya amana ƙasa, 'yan tarayya, waɗanda suke cin dukiyoyin talaka bisa ga zalunci, waɗanda suke zuwa su yi wanka, su sayya tuwahi, su sa jahulla, su zo banki a muko musu kuɗin banza, ba su yi aikin komi ba a basu. To wannan kuɗi sun ƙare. Saboda haka kaga 'yan tarayya gaba ɗaya sun haukace. Karnan farautar tarayya gaba ɗaya sun zama karnan zangai. Yanzu abin da ya musu sarwa cizo kawai. Da haka da ka gane su bisa ga titi ita kanka, da wallahi cizo za su. Cizo ɗaya ya musu karnan farautar tarayya. Shi ɗaya ya musu sarwa don su rage sun haukace, yanzu sun zama karnan zangai. Wata 10 babu sisin da ya shiga a cikin aljihunsu na zalunci. Saboda haka kaga dole su haukace. Da haka ta Allah ba ta haka ba, duk abin da kake fata wa ma tasha'una illa ay yasha Allah. Mu mun rige mun dogara da Allah, mun yarda da Allah, kuma Allah madaukakin sarki yana dubin zuciyoyin bayu. Allah yana ganin zuciyoyin 'yan Nijar a wannan lokaci, wanda suke ma addu'a, wanda suke ma fata ƙwarai, wanda suke so ya jagorance su, wanda suke so ya tabbatar musu da shi akan mulki, shine mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wannan shine gurin mutanen Nijar. Wallahi cikin kashi 100 daga cikin mutanen Nijar, kashi 80 da goma dukkaninsu in Allah ya dubi zuciyoyinsu gaba ɗaya suna fata Allah ya wanzan musu da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kashi ɗaya ne za a iya samu wanda suke ƙyamar wannan mulki na soja, su ne kuma munafukan 'yan tarayya ɗibabbun albarka. Saboda mi? Saboda dama zalunci ne sun ka rasa. Tuwansu ne an ka hana musu. An hana musu marshekin ne na zalunci, an hana musu kwangilin ne. Hilayen mutane sun samu kansu nan garin Tawa. Karukan mutane da gonakin mutane sun huta. Bari, ai wa yau ma ba ku fara kaskanta ba, dan wallahi billahi allazi la ilaha illa hu ba mu ƙare addu'a ba. Dare da rana sai muna ci gaba da addu'a na. Kaskanci yanzu 'yan tarayya kun ka fara ganin shi da walakantuwa, tunda mun ga har yanzu ba ku zuba da makamman huɗa ba. Allah da ya ɗebe muku albarka. Allah ya kaskantar da ku mai dalili. Allah ya walakantar da ku yadda kuke so ku walakantar da ƙasar Nijar. Allah ya tozartar da ku da ku da duk waɗanda suka ɗauki magunguna suka ce za su tai majalisar duniya. Allah ya kaskantar da ku, Allah ya walakantar da ku. Allah ya ɗaiɗaitar da ku, Allah ya tona muku asiri munafukan Allah, munafukan ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.